Allah ya ce al'ana, Allah ya ce sai yanzu zaka musulunta, wa qad asaita qablu, bayan a baya kayi sabo iya sabo, wa kunta minal mufsidina, ka zanto cikin mabarnata a ban ƙasa. Wannan fa a lokacin da shi Fir'auna ya ce wa ana minal muslimina ne, bayan ya ce ni na yi imani da Allah banu Isra'ilawa, ni ma na zan cikin musulmi, sai Allah ya ce sai yanzu. Allah ya karɓa ko bai karɓa ba? Bai karɓa ba. Dan shi sa Allah ya ce, sa malamai suka ce haza istifhamul inkari wa dham, wannan tambaya ce ta inkarin abin da ya ce ya musulunta, inkari Allah yake da kuma wulaƙanta shi da tozarta shi kenan. Allah bai karɓa ba. Da Allah ya karɓa, Allah ba zai inkarin musuluntarsa ba. Anan kaga Allah ya musanta musuluntarsa. A cikin suratu Yunus ayat 88, Annabi Musa ne ya addu'an Allah ya kashe Fir'auna yana arni. Rabbana innaka ataita.
ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا. ربنا ليضلوا عن سبيلك. ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Hujja ta biyu ana Ibn Taymiyyah ya ce Allah madaukin sarki cikin suratu Yunus ya ce rabbana innaka ataita fir'auna. Nan Musa ya ce ya Ubangiji, kai ka bawa Fir'auna da mashawarcansa zinatan wa amwalan, kai ka ba su kawa da ado da kuma dukiya fil hayati dunya, a rayuwar duniya. Rabbana liyudillu an sabilik, Allah suna amfani da wannan damar suna batar da mutane daga tafarkinka. Rabbana tmis ala amwalihim, Allah ka shafe dukiyoyinsu. Washdud ala qulubihim, Allah ka tsananta, ka yi tsanani akan zukatansu. Fala yu'minu. Annan Musa ne fi ya ce Allah kada ka bari su yi imani hatta yarawul azabal alim, Allah har sai sun ga azaba mai raɗaɗin gaske. Muna da wata ka'ida, in sai lokacin da ka ga azaba iya azaba aka zo dying minute ka ce ka tuba, Allah baya karɓa, kai mughafir.
وليست التوبة.